Waɗanda adda adda laifi ne suke.
Ban ce maka CNSP ba su san su ba. Na ce CNSP ba su da niyan hukunta su. Ka daina wasa da kalma.
Dalilin mine yasa kace CNSP ba su son su hukunta su? Dalilin mi?
Siyasa ce, siyasa ce, akwai mutane da suna da influence. In siyasan nan an kasa hukunta su. Wannan shine Niger.
Su wane ne? Su wane ne? Su wane ne? Su wane ne?
Duka Niger ce. A cikin tetkin su, ministan mu na justice baya hukunta, baya iya, bashi da ƙarhi, bashi da niyan ya hukunta wa'annan mutanen. Abokanin shi ne da aka cuci zai iya kare su.
Wane bincike ne kai ka ga binciken naka ya baka damar da ya zamanto kai har ka samu hujja ba su iya ɗauka hukunci a kansu? Wane wane ne?
Nan ba bincike Ba bincike ba ne.
To mine ne?
Ba bincike ba ne. Sanin tahiya ne.
Kan kawai dai saman tahiya kawai dai sai ka ɗauko shi.
No, sanin tahiya ne. Bibiyan siyasa ne da muka yi tun ministan justice ba ma minister ba ne.
Kitabun ra'as ne kawai. Kitabun ra'as ne ake cewa kitabun ra'as ne.
Kitabun ras ne, ba su da hujja ko musƙala zarratan ba su da ita.
Siyasa ne.
Tunda abin da nake nan da kwatanta ma wanga shine adda dan ilimin nasu, ka gane, mai dan ilimin ne
Yan uwa, ku je ku je ku je ku je ku
Kitabun
amma
karanta Ku je ku karanta siyasar
kitabun ras ce.
mai dan ilimin nasu ne, ka gane.
Niger.
Yanzu misali kai
Kenan kun ga kenan kun ga
Muhammad
yanzu in ba da ya zamanto aiki kai baka sa aikin da kake yi ba.
kenan yanzu kun tabbatar da kowa bisa ra'ayi ne shi magana ko kowa bisa ra'ayi
No,
Kowa bis ba
ne.
Ku saurara, ku saurara.
Yanzu ka gani yanzu in ba da
Yanzu ne mana.
Niger guda ce.
jahilci ba da suke dibin kowa jahili ne, ka gane, suna dibin
Gashi nan dai mun gani. Eh mana.
Niger guda ce.
kowa jahili ne, suna dibin kowa jahili ne. Yanzu sai na sun ɗauke ta jahilai, sun ɗauke mu jahilai, suna ta yawo da mu cikin social media. Da sun hito sun faɗi magana, sai NSP ba su yin aiki, sai NSP ba mu san inda suke tahiya ba. Sai NSP in ba ku san inda suke tahiya ba, to ta ina ne, su wane ne za su iya tahiya da ƙasar? Sai ka kamin mutum guda wanda kun ka aje.
Babu wanda Babu cikin wanda ya hito ya ce maka sai NSP ba su tafiya da ƙasa.
Sun yaudari 'yan Nijar da farkon tahiya, sun
Ina
Akwai
yaudari 'yan ƙasa ba su sani
ƙara gaya ma ka daina wasa da
akwai
ba. Tun da farko sun yaudari 'yan Nijar.
kalima. Ka daina wasa da kalima.
Akwai cikin ku Akwai
Eh.
Ka daina wasa da kalima.
waɗanda ma kana ba zancen kalma ba, yanzu bari a sama maganganu wa jiya cikin gidanka ne aka waɗe su.
Ban buƙatar in saurari kowa, Muhammad, wannan yarinta ne.
Ba wani yarinta ba gidanka aka waɗe shi ba.
Yarinta ne.
Yarintan me? Kuma kana yarinta ba magana ka ce zan sa ba.
Yarinta ne, Muhammad. Ba gardama na shigo gidanka ba, Muhammad. Ba gardama na zo yi nan ba.
Ba magana ka ce na sama ba. Na tambaye ka ba magana yanzu dan Allah ba magana ka ce na sama ba.
Ba dole ka yarda da ra'ayina ba. Ba gardama na zo ba.
In na sama magana ka yarinta ce kenan.
Muhammad, yarinta ne.
Kenan akan ƙarya sai ku zaka ku aza live, kuna zakka kuna sharara mutane ƙarya, ba ku da hujja.
To yanzu dai ba. Yanzu gidanka sabka zan yi.
Eh?
Mutum ɗari da
A dole za ka sauka tun da ba nan za mu tsaya ba.
A'a, ta na zan yi. Ni na zo ne don mu yi hira.
In baka da hujja ba.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana ‘yan Nijar baki ɗaya matasa, ina yi muna fata alkhairi. Wato zan sha hankalin ‘yan uwana matasa da duka ɗan Nijar baki ɗaya, su mu da muke bisa ga yanar gizo, wannan réseaux sociaux. Na farko, ‘yan Nijar ‘yan uwana, kada mu raida mu zama yaren ‘yan siyasa. Menene yaren ‘yan siyasa? Kamar yadda yaren 'yan siyasa suke zama, waɗansu na can gehe suna amfani da ƙwaƙwalwarku, suna sa ku kuna yin abubuwan da ku kuke biya musu buƙata. Daga ciki akwai su cikin 'yan gwagwarmaya, waɗanda waɗansu suke turo musu da fausse information dangane da ai ga abin da an kai a ƙasa, ai ayi haka, ai ayi haka, sai ka hau ka zo kai bayani, kai ta yin magunguna. Abin da 'yan an ka tambaye ka ka shaida shi, ba ka da shaida shi. Mu sani da cewa duk abin da ka yada za a tambaye ka shaida shi, ka ba da shaida shi. ‘Yan uwana 'yan Nijar, ku sani da cewa daga cikin 'yan gwagwarmaya akwai mutanen da suke yi ma 'yan siyasa aiki tun can a da, kuma akwai suna da haushi waɗansu mutane, sai su hito ganin wanga juyin mulki da aka yi mai albarka da cewa juyin mulki ne na 'yan ƙasa wanda mun gani alhamdulillahi. To waɗansu da nan suke samun wata dama da a biya san musu wata buƙatar da sun ka jima suna nema, sai su laɓe da 'yan gwagwarmaya da wasu matasa, ku tai ku yaɗa kaza, a rubuto musu da fausse information, labaru na ƙarya, ku tai ku yaɗa haka, ku tai ku yaɗa haka, a lorki ba gaskiya ba ne ba. Kirana ga matasa, aka ce ɓarawon da duka ya zama ɓarawo shine wanda ya sace ma ƙwaƙwalwa. Menene sace ƙwaƙwalwa? Wanda yake tahiyar da rayuwarka. Menene tahiyar da rayuwarka? Mutum ne zai turo maka wani ra'ayin shi, sai ya ce ka tai ka yaɗa shi, ko kuma a'a, ra'ayin wani shi da sunan shi ya riga ya ɓaci, shi ba mutunan ƙwarai ne ba, sai ya sa ka bi wannan ra'ayi nashi, kai ma ka ɓata rayuwarka. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, wallahi mu yi taka tsantsan. Wannan réseaux sociaux abu ne wanda ya zaka da manufa kala-kala. Idan alkhairi kake yi, to zai za ka biya alherin na wanda kake yi. Idan sherin kake yi, wannan sherin shine za ka ci gaba da shi.
'Yan uwana 'yan Nijar, shine mun sani duka ɗan Nijar yana da ra'ayi a cikin ƙasar shi. Zawwa wannan shugaban ƙasa mai albarka Abdurrahman Tchiani ya sa 'yan Nijar sun samu abin da ake ce ma liberté d'expression, faɗin albarkacin baki, wanda a da ba mu da shi. Ɗan Nijar, kana da ra'ayi na ka faɗi albarkacin bakinka, to amma mu sani mu bar wuce gona da iri. Mu san abin da muka yaɗawa muna da preuve a kai ne, muna da shaida a kai ne. Ko kun san da cewa ka ɗauki hoton mutum ka kahe shi, ka zage shi, ka ci mai mutunci, kun san da shari'a na iya kame ka ta ɗame ka ta duk kowace ƙasa ta duniya? Ka ɗauki hoton mutum sai ka aza ka zazzage shi, ka yi mai, ka ci mai mutunci, doka ta ƙasa ta ba da wannan mutum iya kai ƙararka yana iya ɗame ka. Ko kun san da haka nan? To wallahi mu kiyaye, mu san da cewa rayuwar duniya fa ba ita yau a gobe ba. Mu so mu ƙasar mu alheri, ba mu so mu ƙasar mu shirin ba. Waɗansu da suke da wata muguyan manufa, turar da shugaban ƙasa yi magana da cewa 'yan Nijar mu yi yafuwa. Yafuwa ita ce abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kori musulmi da cewa mu zama masu yahuwa, mu zama masu afuwa ga 'yan uwanmu, mu zama masu jawo 'yan uwanmu bisa ga alkhairi. Amma ba mu hito in mun ga an ce a yahe ma juna, in mun ji an ce ai ma wasu afuwa, sai mu hito mu ce dan mi za a yi musu afuwa. Abubuwa za ka jarabtar mutum da su, ka gane mutum in na ƙwarai ne, ka jarabce shi da mulki ko ka jarabce shi da kuɗi. Duk waɗanga masu soke burutsu da cewa wasu yi kaza, wasu yi kaza, ba su kuɗi ka gani su in mutanen kirki ne. ‘Yan uwana, mu ci gaba da yi kiran ƙasanmu alkhairi ba da shirin ba. ‘Yan uwana, ina son duk wanda ya ga wanga bidiyo ya watsa shi ko ta ina, domin yana da alkhairi, kuma jan kunne ne, kuma wata sensibilisation ce bisa gare mu matasa. Kada ka raida wani ya yi amfani da amfaninka, kada ka raida wani ya yi amfani da kwakwalwarka don ka yaɗa abubuwan da shi yake so. Ka bi ra'ayin naka in yayi daidai ga zuciyarka, in yayi daidai ga abubuwan da ke son ka yi, kuma ka so ƙasar ka hiye da komi, ka so shugaban ƙasar ka mai albarka, sannan ka yi abubuwan da ranar gobe alkiyama za ka samu alheri a kansu. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Su yi abin da suka ga dama. Muna cikin live jiya, minister na justice sai ya hito ya yi bayani na cewa wa'annan mutanen da aka saki, akwai wanda za a bi bayan su, akwai wanda kakin su bata kare ba, akwai wanda shari'a sai ta koma ta tambaye su. Ministan na justice yaudaran mutane ce yake. Kasim Muhtar, wannan shahararre da muka sani, wanda tun da aka yi juyin mulki ya gudu. Da aka kama shi da kadiya bayan Tanja Mamadu, aka sa shi kaso. Sai aka hido shi daga kaso en tant que prisonnier politique. Sai aka ce shi ma an sake shi ne, amma shari'a ta bi bayan shi, a dawo da shi a yi shari'a. A cikin cewa za a bi bayan shi a yi shari'a, Kasim Muhtar ya kawo sabon ƙungiya, Kasim Muhtar ya yi député, Kasim Muhtar ya yi ministre, duk da cewa wai ana bin shi. Shari'ar mu ta Nijar, 'yan uwa, wanda ya ga dama ya yarda, wanda ya ga dama kai yarda. Shari'ar Nijar politique ce ta siyasa. Da muka hito muka ce muna son gyara, don mun ga ɓace wanda ta yi ne. Yau mu dukan mun nan da muke magana, da a Nijar akwai shari'a, da yau ban mu magana ma CNSP, tunda da yau a Nijar akwai shari'a, da yau ban mu CNSP, da babu CNSP. Zai zama to akwai shari'a da
Okay, ya kamata ka je ka ɗan takaita saboda akwai tambayoyi.
Ka gamsu da Cewa me yasa suka yi kuskure?
Yanzu ka'ida.
In shiga ma maganar logo ko kuma
Yanzu tsaya, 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 ba gamsuwa ce zan yi ba, ni na zan baka, ba kai na zaka tambaya Yanzu ai haƙuri da Allah, ka kowa mai magana, ka kowa mai magana da Allah, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da Allah, ku yi haƙuri da Allah, ku bari in tambaye shi.
ba kai da
Ni na yi ma tambaya, ni na tambaye shi, in na gamsu da ita ni na zan cewa. Ni tambayar ka da kai ba gamsuwa abban yi da ita ba. Kana saurare na? Amma su CNSP duka ba su da wannan ilimi akan waɗanga maganganuwa da ka faɗa duka gaba ɗaya, ba su da ilimi a kansu. Ku ne za ku iya hitowa ku sanar da su don su sani waɗanga masu laihi ne.
Shi yasa kuka hito kuka faɗa mu CNSP ku ƙara tunatar da ita waɗancan na da suka kama su CNSP ba su san laihin da sun ka aikata duka duka kwata kwata cikin ƙasar mu Nijar. Yanzu a misalance, ka ce ka yarda da laihi ne, shi yasa kuka hito kuka faɗa mu CNSP ku ƙara tunatar da ita waɗancan na da suka kama su CNSP ba su san laihin da sun ka aikata duka duka kwata kwata cikin ƙasar mu Nijar. Yanzu a misalance, ka ce ka yarda da CNSP, ka yarda da tahiyarta. Yanzu cikin CNSP dukan su gaba ɗaya babu wanda san laihin da waɗanda sun ka aikata, sai ku kawai ne kuka san da su laihin da sun ka aikata. Duk wanga laihi da kan saho duk CNSP ba ta san da su ba. Yanzu kama da aka yi musu, ina zuwa, ina zuwa, kai tambaya kai abin ni ban gamsu da magana ka bace na. Ban gamsu da ita ba, ka gane? Yanzu ya haƙuri kaɗan, ina zuwa, ya haƙuri, na baka lokaci, ka'ida ka ce na gamsu, ni ce ma na ɗan gamsu amma ban gamsu ba. Ya haƙuri, yanzu abin da ya haƙuri, ya haƙuri da Allah, ka fara magana, bari in ida, ya haƙuri. Yanzu CNSP da waɗanda suka zo suka yi zaman assises ɗin gaba ɗaya, dukkan su ba su da ilimi sai ku. Babu wanda ya san waɗannan ɓanna da aka yi, kuma yanzu sakin ga da aka nemi alfarma a sako su, domin menene yasa aka sa aka sako su? Yanzu babu masu ilimi cikin ƙasar mu Nijar, sai ku ne adda ilimin wannan ɓarna da aka yi. Ni abin da nake son ku bani amsa akan ta, ƴan uwana ƴan Nijar. Shugabanninmu mun yarda da su. Mun yarda da su kuma mun san ilimi na duniya gwargwadon hali suna da shi. Saboda dalilin da yasa aka saki waɗannan mutane, saboda Nijar ta zamanto cinciya maɗaurin ki ɗaya ce. Nijar ta zamanto cinciya maɗaurin ki ɗaya. Suna da ilimi fiye da waɗanda za su yi a saman social media su koya musu ilimi, su kawo musu gyara. Yanzu a misalance, yanzu shugaban ƙasa wanda ya zamanto yana saman kan kujera, ya zamana tare da waɗanga da ka lissaho duka abin da ka faɗa, bai san da waɗanga abubuwa ba. Kai ne zaka zakkuwa ka faɗa mu ne kake faɗa ma, ko shugaban ƙasa ne kake faɗa ma, nake so in gane. Ko shugabannin mu su ba san da waɗanga masu laihi ba, ku ne kuka san da su?
In baka amsa.
Ku ne kuka san da su, su ba san da waɗanga masu laihi.
In baka amsa.
Shekara 10 ne kawai ya kamata. Shekaru 10 ne kawai Abubakar.
in baka amsa. Ya haƙuri Alhaji Sidi. In baka amsa yanzu.
Ni ban gamsu da wannan abu, saboda mu shugabannin mu sun san duk aikin da suke yi, duk abin da sun kai sun san da shi. Yanzu kai yanzu ka bani amsa da kai da, yi haƙuri kaɗan, yi haƙuri kaɗan da Allah Sidi, yi haƙuri, bar shiga cikin maganar mu yanzu.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ɲa-ize Nigérien, ɲa-ize alsilaamey, ay ga araŋ fo, ay ga araŋ baani, hay ko ma leste kore ga araŋ da nan kulu kaŋ araŋ go. Ɲa-ize Nigérien, kaŋ manti hunkuna Nigérien ga ki go ga annasaarey wo ga ne ngey no go ga iri Niger laabu arzaka zay. Son Excellence Général d'armée a ka nga nda nga gouvernement i n'i gaaray. Kaŋ i n'i gaaray, iri laabo ce dirawey i n'i feeri. Laabiizey kulu ma di mate kaŋ laabo ce dirawey go da. Iri wane laabo jine funay, iri baaray da bine fo, boro yaŋ go no kambu kaŋ go ga ceeci i m'i ka iri bine. I ma iri laabo wane jine funay ka iri bine. I ma ci iri se hari yaŋ kaŋ ga naŋ iri laabo wane jine funay m'iri dukurandi. Ay ɲa-ize Nigérien, logo fooyaŋ no i ka jirbey wo. Kasiizey wo kaŋ i taŋ, i go ga ceeci i ma kande iri se sanni, koy live yaŋ feeri ga vidéo yaŋ te. I ma du ga naŋ iri laabo jine funay m'iri dukurandi. To, da Irkoy ba, i wano si te. Iri laabo wane jine funay ga ba iri no da bine folloŋ, i ga ba Niger laabo, iri laabo soojey, iri ga ba rey hunkuna nda suba. Wo-din banda dooka fo fatta, boro kaŋ ga ma ma ma, boro kaŋ si ba ma ma, nga ya day no a si. Dooka wo kaŋ araŋ di fatta, boro kulu kaŋ ga information taari wane partager wala information kaŋ ga naŋ laabiizey ma du masala, dooka wo ga goy bora boŋ wala a ma goy bora ɲa boŋ. Salamu
alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana subscribing da ƙararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗaura. Mun gode.